Wato akwai wani ɗaurin aure da ya faru a wannan satin na wasa na gangan wanda ya kawo cece-kuce, ana ta magana a kansa. Na ga celebrities da yawa da waɗansu ma cikin malamai sun sa baki a kai. To ya kamata mu ma mu isar da saƙo mutane su ji ya abin yake bisa ga abin da muka sani. Wani uba ne a wannan satin, ba sai mun faɗi garin ba, ya zo wajen ɗaurin aure sai iya gaisawa da mutane, da ya zo kan wani matashi sai ya ce ba zai ba shi hannu ba. Me yasa ba za ka ba shi hannu ba da wasa? Sai ya ce saboda ya ƙi yin aure, ba shi da aure. Wannan matashin sai ya ce, ah, to ba kana da 'ya'ya mata ba, ka bani Nana, ya kama sunan ɗaya. Sai uban ca na baka. Sai ya ce a shaida. Uban sai ya ce to ga shaidu, ga wane ga wane, sai da ya ambaci mutum bakwai. Ya ce ku shaida na bashi daga ₦5 zuwa ₦100 na yadda ya ba da sadaki. A gurin ma wani ya ba da 50,000, wani ya ba da 10, wani ya ba da kaza, wai an haɗa kusan ₦100,000. Amma uban bai karɓa ba, sai uban ya me? Sai uban ya ƙi karɓa. To fa, saboda ya ga abin ya zama gaske, ya ce ai da wasa yake yi. To wannan shine ɗaurin auren da ya faru a wannan satin, wanda na ga ana ta cece ku ce akai. To jama'a, me hukuncin Allah akan wannan? Lallai wannan fatawa ce mai zurfi wacce iri irin mu ma mun yi kaɗan mu amsa ta. To sai dai alhamdulillah manyan malaman mu magabata da na yanzu sun riga sun amsa ta. Don haka zan iya cewa wani abu akai domin ba fatawa zan yi ba, sai dai in karanto fatawan malamai. A nan ma nake amfani da wannan dama nake tunatar da mutane cewa ku bar jin ɗaliban ilimi sun sa baki akan wata mas'ala ta ilimi ku ce ba su kai matsayin su sa baki akai ba. Eh, ba su kai matsayin ijtihadi ko fatawa ba, amma ku gane wani abu, ai ba mamaki ba su suke yin fatawa ba, fatawar wanda kuka yadda sun isa suke karantowa. Kamar ni yanzu misali, wata rigima mai zurfi a addini ko rabon gado ko aure za ta iya faruwa ka ce matsayin ilimi na bai kai in tattauna ta ba. To amma wanda ka yadda matsayin iliminsa ya kai ya tattauna, ya tattauna ta, ai kaga zan iya ɗaukowa sai in karanto maka abin da ya faɗi. Kaga ba ni ne nake yin ijtihadi ba, wanda ka yadda ya kai matsayin ijtihadi ne nake karanto ma fatawarsa. Ina fatan mutane sun gane. A nan nake cewa mutane ku ƙara ku haddace wannan ƙa'idar, za ta taimaka muku a harkar ilimi. Har ma ƴan uwana ɗaliban ilimi su haddace wannan ƙa'idar. Malaman usulul fiqh sun raba mutane kaso uku ne ba biyu ba, yanda waɗansu mutane suke faɗi. Cewa akwai wato mujtahidi, wato almufti, akwai kuma me? Akwai kuma wato wanda yake muridi, wanda zaka ce kaman a wato kaman me ake cewa, wato muƙalladi. Muƙalladi. Akwai almujtahidi, akwai almuqallid, wanda almuqallid laysa bi alim, kamar yadda suke faɗi. Muƙalladi ba malami ba ne ba, domin kawai shi abin da ya ji an faɗi yake bi, in an ɓata ma an ɓata da shi kawai a tafi, in kuma daidai ne an dace. Akwai mujtahidi wanda ya kai matsayin ya fatawa, ya ijtihadi, ya fitar da hukunci, ya istinbadi, ya yi kiyasi. To mutane da yawa wannan mutanen biyu suka sani, mujtahidi da muqallidi, wanda ba haka ba ne ba. Akwai na uku. Na uku shine muttabi'i. Akwai muttabi'i. Muttabi'i shine shi bai kai matsayin mujtahidi ba, amma ya wuce matsayin muƙalladi. Saboda me? Matakin iliminsa bai kai ya ijtihadi ba, amma iya da matakin ilimin da zai iya duba me wancan mujtahidi din ya faɗi, me wancan ya ce, me wancan ya ce, wani dalili wannan ya kawo, wani dalili wancan ya kawo, wanne ne dalilinsa yake daidai. Kaga ba shi ya ijtihadin ba, amma yana da kwalli a idansa, yana iya ganin kai da ka faɗi wana hujja ka kafa, ya kalli hujjarka. Kaga muƙalladi ba haka ba ne. Shi muƙalladi ba zai iya kallon wace hujja aka yi, kawai abin da yake jira ku je ku gama tattaunawa ku, ku gama yin sabanin ku, in kun gama da Allah ku zo ku gaya mihi ƙarshe ne kuka cimma, kawai ya bi. Muƙalladi kenan. Ya ƴan uwa, wancan aure, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, kai, akwai hadisi uku, akwai wato hadisi na Annabi da yake cewa abubuwa uku gaskensu gaske ne, wasansu ma gaske ne, wanda aure yana ciki.
To sai dai Allah maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa la nikaha illa bi wali wa sadaqin wa shahidaini adalaini. Aure baya ɗauruwa sai da wali na amarya kenan. Dan hi ango dama zai iya waliyantakar kansa, ya karɓa da kansa. Mace ce ba ta la tankihul mar'ata mar'ata. Mace ce ba ta me ba ta aurar da kanta. Wato ba aure sai da wali, sai da sadaki, sai da shaidu. Wancan auren akwai waliyai sun waliyi ya haɗu, ga ango zai karɓa. Sadaki kuma ya samu, shaidu sun haɗu. Amma ango a uban amarya ya karɓi sadakin? Ya karɓa, domin ko bai sa hannu ya karɓa ba, ya ambaci wani adadi. Idan ka ce min na kawo kaza shine sadakin ƴarka, ka bani. Idan na kawo adadin da ya kai wannan adadin, ai magana ka ce ka fasa, ai zancen banza ne. A in haka ne kenan ana fasawa ɗin auren. Ai sadaki ya yanka, shaidu sun shaida na kawo sadaki, to kaga magana ta ƙare. Magana ya karɓa ba sharaɗi ba ne sai an yi yadin biyadin irin yadda ake yi a wancan babun na wato na kasuwanci, wanda shi kuma ba shi ba ne ba. Wato kaga kamar ya so idan ka ce wannan auren bai ɗauru ba saboda bai miƙa hannu ya karɓa ba, yanzu ka higo da hukuncin yadin biyadin a nan, wanda babu wannan a cikin wannan. A aure ba wannan, a aure ba wannan. Lallai magana ce ta in kawo kaza. Idan misali ka ce abin da kake so daga nan na je Kaduna a ƙasa shine sadakin ƴarka. Idan na je Kaduna, ai baka cewa ka fasa. In ku har zaka ce, in ku ka ce eh, zai iya cewa ya fasa. To shine zaka iya cewa kenan da aka miƙo sadakin da iyanka zai iya cewa ba zai karɓa ba. A taƙaice dai wannan auren a zance mafi inganci na malamai, duk da ka iya samun saɓani, ya ɗauru. Uba ya ce daga ₦1 zuwa ₦100 zai karɓi sadakin ƴarsa, ya bayar da kansa, ice ga mutanen da ya yarda su zama shaidu. To lallai wannan uba kuma an samu sadakin da ya kai wannan adadin. Angon ma saboda ya nuna darajar yarinyar sai ya ƙara da abin da ya wuce wannan. Dan abu ne da a musulunci ya yarda da shi, a yanka ma sadaki 50,000 ka kawo 100,000 saboda kana ganin yarinyar tana da wannan tsadar. Dan ka san mata akwai, idan kana da hali ana son mace in tana da wasu darajoji ka ba da sadaki mai tsada a aurenta, in kana da iko kenan, in ba za ka takura ba. Domin kar wani ya ce na ce ango ya takura a kansa, ban da wannan. To dai a taƙaice lallai wannan auren a bisa ga fahimta ta ya ɗauru, kuma wannan ita ce fahimtar waɗansu cikin malamai. Idan hali ya ba da dama zan kawo in karanto guraren da sharhin wancan hadisin wanda kowa ya san shi. Gaskensu gaske ne, kuma wasansu shi ma gaske ne, wanda a ciki akwai saki, shi ma gaskensa gaske ne, wasansa wasa ne, a wasansa gaske ne. Amma dai ba irin yadda mutanenmu suke cewa. Za dai mu magana shi kuma akan saki. Akwai wani nau'i da mutane suke cewa saki ne, tunda an faɗi wannan hadisin sai su ce saki ne. Zan magana a kansa insha Allah a wannan satin. Wassalamu alaikum.